Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassarar mafarkin gishiri. Ga abin da Shafi Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 338, babul mimi, babu da yake magana akan harfin mimi, ya ce samu ne ba tare da wahala ba, matuƙar mutum ya gan shi, ko kuma a'a, idan mutum ya yi mafarkin gishiri, ƙila husuma ce tsakanin mutane, kuma mai yiwuwa za a samu waraka akan wannan husuma ɗin. Duk wanda ya mafarkin gishiri, to lallai haƙiƙa yana nuna cewa lallai wata annoba ce za ta samu, za ta faɗa a wannan wurin. Wasu suka ce a'a, wani zalunci ne, wasu suka ce a'a, fari ne. Ya danganta da yanayin jama'a, wanda ya yi mafarkin, ɗabi'a, al'ada, addini da shekaru. Ta haka za a iya fassara mafarkin watan ainihin gishiri a gare shi, shi wanda ya mafarkin. Amma da yawa dai malamai suna cewa ilimi ne. Jama'a, muna yi muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi, shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.